A jiya ne muka kawo muku wani labari wanda yake cike da ban tausayi, wanda ya sa dubban mutane suka kwaranyar da hawaye, zukata suka shiga cikin halin jimami. Mutuwar wata baiwar Allah mai suna Aisha Muhammad Nasara. Menene hakikanin kasancewar wannan baiwar Allah ma a duniya da kuma hakikanin mutuwarta? Duka waɗannan bayanan za su zo a cikin wannan shirin insha Allahu ta'ala. Wani bawan Allah ne ya yi wani bincike a kanta. Ya gano cewa ba 'yar asalin garin Gumel bace kamar yadda ta faɗa. Abu na biyu, ya gano cewa wannan mai amfani da sunan wata ƙwararriyar 'yar damfara ce wacce ta damfari mutane da dama. Bayan ta rasa mafita ne shine ta kashe kanta, amma fa ba da wuƙa ko da guba ba, a'a, da harshe. Na'am, harshe ya fi takobi in ji masu magana. Da harshe ta yi amfani wajen sharara ƙaryar cewa ta mutu, alhalin ba mutuwa ta ba. Hatta waccan Fatima da ta faɗa take cewa Allah sarki ‘yar uwata Fatima, na yi missing ɗinki, na rasa abokiyar shawara, ba wata bace Fatimar face ita ce dai mai wannan sunan. Bayan ta damfari mutane da wancan suna, sai ta sake canza suna ta koma Aisha Muhammad Nasara. Wani bawan Allah da ya gudanar da bincike akan lamarin ya gano komai, kuma za ku ji komai a cikin binciken da ya yi kamar yadda ya wallafa. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu karanta muku binciken da wannan bawan Allah ya a taƙaice domin sauke nauyi na amana. Yar damfara ta kashe kanta bayan da ta damfari wani bawan Allah. Ke duniya, ina za ki da mu? Rayuwa ta lalace ko ina. A kafar sadarwa damfara, a zahiri damfara. Wannan ita ce Aisha Muhammad Nasara, wacce labarin mutuwar ta ya karaɗe social media daga shekaran jiya zuwa yau, inda mutane suka yi ta tausaya mata, suna mata addu'o'i na samun rahama da gafara Allah. Ina ɗaya daga cikin masu mata fatan dacewa da kyakkyawan masauki. Me ya faru bayan nan? Kwatsam jiya da yamma sai na ga wani fastin wacce wata ta yi sharing cewa wannan yarinya fa ƙarya take yi, bata wani mutu ba. Hasali ma akawun ne na bogi. Kuma an bi diddigin gidansu a Gumel da ke jihar Jigawa, babu wata Aisha, kuma babu wani wanda ya santa da ya ce da gaske ta mutu. Sai na shiga bincike inda na samu namba ɗinta. In na kira, babban mace ke ɗagawa. Da na gaishe ta, sai ta bawa namiji wayar. Da na ce masa dan Allah na kira ne na mika saƙon ta'aziyar Aisha, kawai sai ya kashe wayar. Da na ƙara kira, still aka rejecting. Sai bayan kamar minti 5 na kira da wata namba, still aka ƙara ɗagawa. Da na ambaci Aisha sai aka kashe. Abin mamaki da ɗaura kai, na ce Allah ya kyauta, na yi gaba. Gaskiyar magana, bisa rubuce-rubuce da al'umma suka yi ta yi, shine babu wata Aisha da aka ma aiki. Hasali wani ta damfara ta gudu kar a kama ta shine ta kashe kanta. Bil haƙiƙa Aisha garjejen gardi ne kawai, ɗan damfara a wannan sahar, wanda a baya ya yi amfani da akawun mai suna Fatima Aliyu. Shi ma da aka gano shi ya kashe kanshi. Ga hotunan screenshot nan har daga gidan su Mai Nasara cewa ƙarya ne, ba su da Aisha. Ga kuma wanda suka damfara, yayanta nan yayi magana. Dole sai mun yi da gaske a wannan sahar. 'Yan damfara sun yawa, kuma mu daina ruɗuwa da kyan mace ko hoton da ta ɗora. Dan wallahi yawancin su gardawa ne, wasu kuma matan ne, amma ba fuskar su suke ɗorawa ba. 'Yan damfara sun yi yawa. Yanzu dai Aisha ta kashe kanta bayan ta yi damfara. Mu kam sai dai mu ce su je ko ma su waye, Allah subhanahu wataala ya shirye su ko ya shirye ta. Wannan shine screenshot ɗin. A cikin tattaunawar da ya yi magana da wani mai suna Bello Yunusa Bello. Abin da yake cewa shine hoton kanwa ta ce wallahi. Ma'ana yana nufin hoton da aka sanya hoton kanwarsa ce wacce waccan yarinya ta sato ta sanya a shafinta, ko kuma wancan gardi ya sato ya sanya a shafinsa, domin har yanzu ba a tabbatar cewa namiji ne ko mace bane. Ga bayanin kanan wanda aka damfara wanda suka tattauna tare da wannan bawan Allah wanda ya gudanar da wannan bincike. Umar Yusuf Muhammad ya ce damfarar yana ta yi bayan damfararsa ta damfari abokinsa. Sun yi ikirarin tona mata asiri, sai ta ji tsoro. Bayan haka waccan yarinyar da ta taɓa fastin Fatima Aliyu ta ce ta mutu, ita ma ta yi yunƙurin damfarar su, sai suka gano ta, suka ce sai sun tona mata asiri. Kwatsam sai suka post cewa ta mutu. Wata mai suna Murjanatu Muhammad Nasara, wacce ita ce asalin yar gidan Alhaji Muhammad Nasara, wacce waccan yar damfara ta jingina kanta da ita, ta yi rubutu kamar haka, take cewa: "Assalamu alaikum, ina so na yi magana game da post da yake yawo akan Aisha Muhammad Nasara. Maganar gaskiya ba 'yar gidanmu bace, ba mu santa ba. Ana ta kiran mu akan rasuwarta da alakar ta da mu, ba mu da dangantaka da ita." A wani wanda aka ɓoye sunansa a ƙarƙashin wannan post yake cewa yadda ta tada hankulan jama'a bayan kuma ƙarya take, ko jinyar da take cewa ta yi shi ma ƙarya ne, babu wata jinya da ta yi, lafiyan ta ƙalau, kawai ta yi haka ne domin wata manufa da Allah kaɗai ya san abin da yake cikin zuciyarta. Yake cewa idan ba za ku manta ba, ta taɓa yin post ta zagi masu shirya jarabawar JAMB, wanda wasu suka ta yi mata tsokaci cewa ita da take digiri hold me ya haɗa ta da zagin masu shirya jarabawar JAMB. Sai ta ba da amsa da cewa wai kananta ne zana JAMB ya faɗi. To batun gaskiya, Aisha ƙarya take yi, ita ce da kanta ta zana jarabawar JAMB domin tana da burin zama likita ungozoma, Ɓangaren nursing, sai Allah bai sa ta yi nasarar cin jarabawar JAMB ba. Ganin wannan ƙudurin nata na zama ungozoma bai cika ba, shine ta fito tana zagin masu shirya jarabawar JAMB. Wannan shine takaitaccen bayani akan Aisha Nasara. Wata mai suna Anisa Abubakar Uthman ta ɗauko maganar Umar Yusuf Muhammad, inda ya ce damfarar yana ta yi, bayan ta damfare sa ta damfari abokinsa, ta yi ta'aliki a kai da cewa Muhammad Nasara sunan wani babban mutum ne a Gumel, kuma tabbas ita 'yar wani local government ne a Jigawa, amma ƙarya take, ba ta da alaƙa da zama a Abuja kamar yadda take faɗawa mutane. Kawai tana amfani da Abuja saboda gujewa kar a gano ita wace ce. Tabbas Aisha student ce a kwalejin ilimi, kuma tana level 200, tana karanta Physics Maths Department. To me yasa Aisha take ɓoye asalinta? Allah masanin haka, sai kuma ita. Sai dai wani bincike da muka yi mun gano cewa Aisha ba ma akawun ɗaya take amfani da shi ba. A baya tana amfani da wani akawun mai suna Fatima Aliyu, wanda take post na cin mutunci da yarfe ga wasu 'yan siyasa a Gumel. Ƙarshe da ta ga idan mutane ya yawa akan ta, shine ta yi post akawun nata cewa Fatima Aliyu ta rasu. To Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kiyaye, babu shakka wannan baiwar Allah ta yaudari mutane. ‘Yan uwa, idan muka saurari jawaban da aka yi ɗaya bayan ɗaya, za mu ga cewa a ƙarshe an fita da sakamakon cewa wannan mai suna Aisha ɗin mutum ce, mace ce, jihar Jigawa ce, kamar yadda Anisa Abubakar ta bayyana, kuma ‘yar wata ƙaramar hukuma ce, sai dai ta ɓoye ƙaramar hukumar ta inda ta ƙarya da Gumel don kada a gano inda take. Sannan ta fake da cewa ita mazauniyar Abuja ce. Duk waɗannan abubuwan ƙaryayyaki ne da ta yi. To ire-irensu suna da yawa a social media. Hakikanin gaskiya fa ta sa mutane da dama kuka. Ko ni na yi hawaye. Mutane da dama sun yi hawaye, kama daga kan mabiya YouTube da mabiya Facebook da dukkan wata manhaja da aka je aka yada wannan labarin, domin an tsara yadda abin zai bada tausayi sosai da sosai. To koma dai menene, babu shakka wannan baiwar Allah ta zalunci mutane, kuma kun ji cewa ma wai ashe ma damfara take yi, ta damfari mutane dan kada a kawo kowace ce ita, shine ta tsara haka. Hakikanin gaskiya, kafin in saki wannan labari tuntuni sai da na ji kokonto a raina. Na ji kokonto kuma na riƙa jin anya ko abin nan gaske ne. To amma kuma na saki labarin duba da kasancewar na ga jaridu da yawa sun saki, kuma daga baya ta bayyana cewa ainihin wato ko ita wannan baiwar Allah ɗin yar damfara ce, ba wai mutuwa ta yi ba. Abin da nake so in faɗakar da mu akan wannan abin, shi ma akwai karantarwa a ciki. Me kuka fa'idanta da shi yanzu? Mun fa'idanta da abubuwa kamar haka. Na ɗaya, dangantaka da alaƙa da zaka ƙulla tsakaninka da wani mutum a social media, dole ne a gina ta a bisa doro na sanayya. Kar ka wadatu da cewa mun saba a social media kawai. A'a, ka tabbatar da cewa wannan ɗin ga mahallinsa, ga inda yake, an je an ga gurinsa kafin ka amince ku ƙulla wata alaƙa ta amana ko ta ciniki tsakaninka da shi. Ana samun irin wannan da yawa. Akwai wata baiwar Allah da jimawa wacce ita ma 'yar social media ce, wacce ta shahara sosai. Sai suka haɗu da wani bawan Allah suka riƙa soyayya, a inda yake biya mata buƙatunta a lokacin tana ɗalibar jami'a. Idan lokacin biyan registration ya zo, sai ta biya mata da ita da ƙawayenta gaba ɗaya. Duk abin da take so zai turo mata kuɗi ta akawun ta je ta yi. Amma da ƙarshe sai ya nemi ta je inda yake. Ƙawayenta sai da suka bata shawara kada ta sake ta saki jiki da shi, amma ta ƙi ji. Da ta fahimci cewa ƙawayenta ba sa so ta je inda yake, sai ta saci jiki ba tare da sanin su ba, ta tafi wajen wannan saurayi nata. Kwana 5 ba a ganta ba. Can aka tsinci gawarta akan wata bola a wani waje. To kaga me ya faru? Ana duba gawar aga an yanke mata mama, an kwakwale mata idanu da harshe, an yanke mata al'aura. To dole ne duk wanda za a yi mu'amala da shi a waɗannan kafafe na sadarwa a san waye, a kula da shi. Sannan za ka iya fahimtar halayen mutum sau da yawa a yanayin yadda kake mu'amala da shi. A iya ma social media ɗin akan fahimci halayen mutane, amma ba shakka a kiyaye ba mutum yadda. Ban ce kar ka yadda da wani ba, amma dai ko za ka yadda da mutum, ka auna shi a nan ɗin ma ka tabbatar mai amana ne da yanayin yadda kuka yi alaƙa da shi, kuka yi mu'amala, domin akwai macuta sosai. Sannan ka kiyaye mutumin da ba fitowa yake ana ganin sa ba, kawai sai dai a ji murya ko kuma a ga wani hoto, wani ma ba hotonsa zai sa ba. To saboda haka, kamar yadda ita ma nan kun ga ba hotonta ta sa ba, hoton wata baiwar Allah ta ɗauko ta sa, kamar yadda wani ya bayyana cewa hoton ƙanwarsa ne. To duk waɗannan suna cikin abubuwan da ya kamata mu lura. Fa'ida ta gaba da za mu fa'idantu da ita shine yanayin da al'ummar mu suka lalace. Duk wani rukuni na rashin gaskiya, Hausa Fulani sun ƙware yanzu. Garkuwa su ne. Ba ina nufin gaba ɗaya ba, garkuwa daga cikinsu ake samu. Sace-sace, fashi da makami, ayyukan damfara. Nawa muke ji ana ta kama rukunai na 'yan iska yanzu, har da wata mace da aka kama, mace ce fa, ita ma ƙwararriyar 'yar damfara ce a Kano.
Duk dai ga sunan, da wanda yake zuwa ya toshe kan ATM, idan ka ciri kuɗi ya sa wata roba ya toshe, in ka je ATM mashin ya lissafa kuɗi kuma kuɗi ba su fito ba, za ka zaci ko daga banki ne aka samu matsala, sai ka shiga kafin ka fito ya cire ya yi tafiyarsa. Yawa mutane da dama tun daga Gombe ya taso ya zo Kano don ya wannan yaudarar. Sanda Kiyawa ya tambaye shi, me yasa baka yi a garinku ba ka zo nan? Ya ce saboda mashin ɗin can ba zai karɓi irin waɗannan abubuwan ba, ma'ana yana da fasaha da ta ɗara na mashinan mashin waɗanda wasu daga cikin waɗanda suke a nan jihar Kano. To duk wasu dabaru na cuta mutanen mu sun ƙware. Abin da zan yi tambaya a nan shine, menene yasa zuciyar mutanen mu ta ƙware da damfara da cuta da ayyukan yaudara da rashin mutunci irin wannan? Tsananin talauci da aka ƙaƙo ba al'umma, sai kuma nisanta mutane da aka yi daga karantarwa addinin musulunci. Gaskiya muna cikin wani zamani da yanzu ake ƙoƙari a nuna malamai ba su ne masu faɗa a ji ba. Ake nema a nuna malamai gidadawa ne, ake so a juyar da mutane zuwa ga wasu. To ga irin abin da ake so a cimma nan shine a dawo da maguzanci cikin mutane, a ɗora mutane akan miyagun ayyuka. To ga nasara nan makiya sun fara ci. Hatta wannan kashe-kashen da ake, wallahi duk yana da alaƙa da nesanta mutane da aka yi da addini, aka kusantar da su ga rayuwar maguzanci, wacce ita ce makiya addini suke so su dawo da ita, wanda kuma ina tabbatar muku in tafiya ce tafiya ba a samu gyara ba, banna wacce tafi wannan muni za ta iya biyo baya. Muna dai roƙon Allah subhanahu wataala da ya tsare mu da zuriyar mu daga fada cikin kowace irin fitina. Muna roƙon Allah ya kawo ƙasar mu Najeriya ɗauki, ya shirya da al'ummar mu. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.